Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 47. Ranka shi daɗe, babu wanda yake goyon bayana cikinsu, ƙyamatata suke saboda na zama musulma. I think Uncle Udodiri ya riga ya poisoning mind ɗinsu, nobody is ready to testify. Justice ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, wannan mata da kika ce ta taimake ki kun gudu lokacin tana raye? An ce ta mutu shekara 2 da suka wuce. Justice ya shiru na ɗan daƙiƙai kafin ya ce, za a iya samun wanda za su yi magana idan an tunzura su? Cike da mamaki Momi ta ce, ranka shi daɗe, kana nufin a bribing ɗinsu? A cikin kowane family ana samun rashin jituwa tsakanin 'yan uwa. Maƙiyan Chief Udodiri su za su ba mu haske har mu samu shaidar da muke so. If we ask the right question the right way, we'll get the answers we needed. Tunda suka gama magana da Justice, Momi ta sake jikinta. Kusan ƙarfe 5 na yamma suka wuce ƙauyen Ukohiya, asalin mafarin komai kenan. Tunda suka zo Owerri, sau biyu suka je ƙauyen. Rashin samun fuska daga 'yan uwanta ya sa ba su sake komawa ba. Family house ɗinsu na nan yadda yake, duk kuɗin Udodiri bai gyara gidan ba. Babban fili ya samu a ƙauyen nasu ya gina ƙaton gida, duk lokacin da ya shigo ƙauyen a nan yake sauka. Gidan Mazi Nkem suka je, wanda shine babba kaf a gidan. Ƙanin mahaifinsu Udodiri ne. Goro da palm wine aka kawo musu a matsayin abin tarban baƙi tunda sun samu Mazin shi ma na shan giya ne. Maryam ne ta fara bayani cikin harshen su na Igbo wanda bai zauna ba saboda sabo da yaren Hausa da kuma Turanci da ta yi. A karo na biyu ta nemi ya sanar da ita abin da ya sani game da mutuwar iyayenta. Wancan karon da suka zo cewa ya bai san komai ba, shi baya ƙauyen sanda abin ya faru. Lokacin da ya dawo ne ya tarar da mutuwar da kuma guduwar Maryam ɗin. Duk tambayoyin da Momi ke masa sai ya ce bai sani ba. Momi ta kalli Justice da ke lura da yadda tsohon ke kwankwaɗar giya a kofin silva. Ranka shi daɗe, ya ƙi magana. Justice ya miƙe tsaye yana faɗin, Hajiya, taso mu tafi. Babu musu, Momi da Zaituna suka miƙe suka bi bayansa da mamaki. Sai da suka yi nisa sannan ya tsaya ya ce, ba za mu samu komai a wajensa ba a haka. Ina so mu je gidan fasto na ƙauyen nan. Ba tare da Momi ta san me za su yi ba, Momi ta sa Eze wanda yake musu rakiya akan ya kai su gidan fasto. Ko da suka isa, Justice ya gabatar da kansa wajen Pastor Emmanuel tare da masa bayanin abin da yake so. Pastor Emmanuel ya jinjina lamarin tare da alƙawarin zai yi duk yadda Justice ɗin ya ce. Suka masa godiya suka tafi, Momi da Zaituna suna jinjina hikimar Justice. Sun isa Owerri can dare inda suka kama hotel suka kwana. Washe gari, bisa umarnin Justice suka ziyarci tsofin ma'aikatan kamfanin mahaifin Maryam wanda Udodiri ya ƙwace, waɗanda suke aiki tun lokacin da aka buɗe kamfanin. Da ke duk haɗin baki suka yi, duk tambayoyin da suke musu amsa ɗaya suka samu, sai a wajen Mr. Edet kawai suka samu amsan da suke so. Mr. Edet ya yi aiki a kamfanin na shekara ɗaya tun farkon buɗe kamfanin kafin daga baya ya ajiye aiki. Ya ba su vital information wanda zai taimaka musu. A hanyarsu ta dawowa ne wata namba ta kira wayan Momi. Da ke Momi ta ba da nambar ta a wajaje da yawa, shi yasa tana ganin baƙuwar namba sai ta ɗauka. Matar da ta kira da yare take magana inda ta nuna ta san wani abu game da abin da ya faru shekaru 30 da suka wuce. Bayan sun yi wayar ne Momi ta ce, ranka shi daɗe, trap ɗinka ya yi aiki. Aunty Uloma is ready to confess. Mommy, she reliable? Zaituna ta yi tambayar tana kallon Momi. Ƙanwar babana ne ita ma, uwarsu ɗaya da Udodiri. Then ya kamata mu haɗu da ita a yau ɗin. Justice da ke gaban mota yana jin su bai ce komai ba. Lokacin da suka isa ƙauyen, a gidan Aunty Uloma suka tsaya. Momi da Zaituna suka shiga yayin da Justice ke jiransu a mota shi da driver. Tabbas wa'azin da Justice ya ce pastor ya yi a coci ya shiga zuciyar Aunty Uloma sosai. Kuka take yi sosai lokacin da take yi wa Momi bayanin komai. Momi ma sai da ta yi hawaye jin yadda Udodiri ya kitsa komai. A lokacin da Udodiri ya faɗa musu plan ɗinsa na kashe Patrick, bata supporting ɗinsa ba, amma da ya ta hura musu kunne sai ta amince. Ita ta kai abincin bayan Udodiri ya gama barbaɗa poison ɗin a ciki. Bayan alƙawura da Udodiri ya yi ta yi na cewa zai kai ta birni sannan ya kai 'ya'yanta karatu ƙasar waje sun bi ruwa, hakan ya sa Uloma ta fara nadama tun lokacin. Ta ba da rayuwarta wa Yesu tana neman yafiyarsa.
Jiya kuwa da Pastor Emmanuel ya musu wani wa'azi, hakan ya ƙara tsorata ta har ta yanke hukuncin sanar da Mommy komai. Lokacin da aka fara case ɗin, Udodiri ya zo ya bata 100,000 akan kada ta kuskura ta faɗi abin da ta sani ko kuma hakan ya yi sanadiyyar kashe 'ya'yanta. Amma tana son shiga heaven, gara kawai ta tona asirin komai saboda Yesu ya yafe mata gaba ɗaya. Kuma ta yarda Jesus zai ceci 'ya'yanta daga tuggun Udodiri. Sai da ta musu alƙawarin za ta zo a matsayin shaida kafin suka bar gidan. Suna shiga mota, Zaituna ta tura wa Justice recording ɗin da ta yi. Lokacin da suke hanya ne ta ga text ɗin Justice ya shigo wayarta, tana buɗewa ta ga umarni ne yake mata akan ta recording hiransu da Aunty Uloma. Cikin zuciyarta ta dinga jinjina ƙasaita irin ta Justice, wato maganar ta masa nauyi sai dai ya yi text. Har suka koma, Mommy bata yi magana ba, jikinta ya yi sanyi da abubuwan da ta ji. Ta daɗe da sanin cewa Udodiri ne ya kashe iyayenta, amma yau da aka kuma tabbatar da komai da kuma yadda abin ya faru, ta girgiza sosai. A ce akan dukiya ƙani zai hallaka yayansa? Duniya kenan. Washe gari Monday, Justice ya shirya ya koma Abuja bayan sun sake tattaunawa akan yadda suke ƙara samun evidences akan case ɗin. Ikon Allah! Yanzu Abu Raz kuma yare zai ɗauko? Hajiya kuma kuka zuba ido? Hajiya Gazali ta yi maganar cike da damuwa jin bayanin Hajiya Abu. To ya za mu yi tunda shi dai ba yaro ba ne, ya san abin da ya kamata, amma ya biye wa shiriritar Ni'ima. Ni fa yaran nan nake tausayawa, idan ba haka ba da ba zan damu da ko waye zai aura ba. Gashi yarinyar ba wani kamun kai gare ta ba, yadda kika san ba musulma ba haka take ta shiga cikin maza a ofis ɗinsu ranar da na je. Maganar fa ta kai wajen mai martaba, shi kuma har ya ɗau mataki a kai, maganar da ake ma yanzu an ba shi yarinyar. Ina ga ma dalilin da ya sa ya tafi can garinsu kenan don su sasanta. Duk wani bayani da ya biyo baya, Hajiya Gazali sama-sama take jin sa. Maganar an ba wa Justice mata ya riga ya birkita tunaninta, amma da yake ita ɗin gwana ce wajen iya shanye damuwarta, shi yasa Hajiya Abu bata fahimci komai game da tasirin da maganar ya yi a jikinta ba. Don Hajiya Gazala har da yi wa Justice addu'an alkhairi. Tana barin gidan Hajiya Abu, lambar Justice ta kira, bai ɗauka ba, don haka ta duba lokaci. Kila yana sallah ne, ta faɗi hakan a ranta. Tana ƙara alhinin wannan al'amari. Wai Justice zai auri yarinyar da ta gani a ofis ɗinsu ranar? Ta ina ta dace da Justice? Ta ya za a yi ta rasa Galadima a karo na biyu? Ƙaddara dai ta riga fata, amma da yanzu fa ita ce matarsa tun asali. Ƙuruciya dangin hauka, ƙuruciya ya sa ta yi wauta da har yau take nadama. Uba ɗaya suke da marigayiya Maryam, kuma mahaifinsu ƙani yake a wajen mai martaba. Da ke Justice a ƙasar waje ya yi karatunsa, ba ta san shi sosai ba. Rabon da ta gan shi ma tun wani hawa da aka yi suka je kallo, lokacin ba za ta wuce shekara 11 zuwa 12 ba. Tana shekara 18 yayin da Maryam ke 19, mahaifiyarta ta mata maganar haɗin da abbansu ke son yi da ita da Yunus ɗan sarki. Kai tsaye ta ƙi saboda soyayyan Alhaji Bashir da ya rufe mata ido. Alhaji Bashir yana ɗaya daga cikin masu arziki da suke tashe a lokacin, matarsa ɗaya a lokacin da 'ya'ya biyu. Tunanin Yunus ma irin halin yayansa ya ɗauko na neman mata da shan giya ya ƙara sawa ta yi fatali da zancen aurensa. Maryam an yi mata baiko da wani ɗan uwanta na wajen uwa, amma ya rasu sakamakon haɗarin mota. Hakan ya sa ta ce karatu za ta ci gaba, ba za ta yi aure a nan kusa ba. Da Abba ya yi wa Gazala maganar sai ta yi biris, ta nuna in dai aka takura mata za ta kira mai martaba ta ce ba ta son auren, kuma ta san ba zai mata dole ba. Abbansu ya ji haushi sosai, amma sai ya ƙyale ta da zaɓinta, inda aka juya maganar zuwa wajen yayarta Maryam. Dama saboda Gazalar ce ke kula samari ya sa ya yi niyyar haɗa su da Yunus, tunda mai martaba ya masa maganar a nema masa mata kafin ya koma ƙaro karatun da ya ce zai yi. Ranar da Yunus ya zo gidan don su sasanta da Maryam ne Gazala ta je ganin Yunus ɗin don ta yi gulma, kasancewa ba wani jituwa suke da Maryam ɗin ba sosai. Kuka sosai Gazala ta yi da ta shiga ɗaki bayan ta ga Yunus, kyakkyawan saurayi mai kwarjini da kamala. Ashe shi ne Yarima Zunnun da ake ta labari cewa yana da kamun kai, nutsuwa, ga uwa uba ilimi. Lokacin da ta yi wa Umma magana akan ta amince za ta auri Yunus, Ummanta faɗa ta yi mata sosai, don tun kafin a karɓi kuɗin aurenta a wajen Alhaji Bashir aka mata maganar Yunus, amma ta ce ba ta so. A lokacin duk wani soyayyar da take ganin tana yi wa Alhaji Bashir sai ta neme shi ta rasa. Soyayyar Yunus ne ya mata mugun kamu, ya mamaye ilahirin zuciyarta. Tun tana da na sani a fakaice har ta zo tana bayyana hassadarta a fili. Da labari ya kai wajen Abba ne ya sa ya matso da bikinta kusa, maimakon wata 2 da aka saka da sai aka dawo da shi sati 3.
Bikin dai kamar ba za a yi ba, haka dai aka samu aka yi auren Gazala da angonta Alhaji Bashir. Bayan wata 5 ma sannan aka yi auren Maryam da Yunus. Su Momi na komawa Kalaba da kwana 2 aka kira su akan Anti Uloma ta mutu. Ba su yi mamaki ba kasancewa bayan tafiyar nasun Anti Uloma ta bugo akan Udodiri ya zo yana ƙara mata kashedi akan ta yi shiru da bakinta ko kuma jikinta ya gaya mata. Ɓarayi ne suka shiga gidanta suka kashe ta bayan sun yi sata, amma ga mai hankali ya san akwai lauje a cikin naɗi. Thank God suna da recording, ba don haka ba da sun rasa evidence. Duk da testifying da za ta yi zai wadatar fiye da audio ɗin, amma duk da haka audio ɗin ma shaida ce. Sati ɗaya da tafiyar Justice su ma suka dawo Zaria. A ranar da suka dawo ne suka samu saƙo daga Ringim wai Momi ta je idan ta samu lokaci. Momi ta tambayi Auwal da ya bada saƙon ko ya san dalilin nemanta da ake yi, amma ya ce bai sani ba. Yanayin da yake yi tun dawowarsu ya sa ta lura akwai wata matsala a ƙasa. Waya take yi da Justice tana ba shi update akan maganar appeal da suka yi wanda za a fara sauraron ƙaran nan da sati 3 a Nigerian Court of Appeal da ke Abuja. Auwal ne ya shigo da sallama ya samu waje ya zauna yana satar kallon Zaituna da ke faman waya fuskar ta ɗauke da murmushi. Yanayin maganar da take yi ne ya sa ya fahimci da wanda take magana. Yau Momi ta tafi Ringim kuma ya san idan ta je can za ta ji ko ma menene aka shirya wa Zaitunan ba tare da saninta ba. Ba zai iya haƙura da Zaituna ba a karo na biyu. Idan ta amince da soyayyarsa to dai dole Justice ya haƙura duk da kasancewar ya riga ya tura magabatansa. Kusan minti 6 kafin ta gama wayar ta ajiye wayar gefe tana faɗin, "Ya Auwal, idonka kenan? Tunda muka dawo fa sau ɗaya na ganka. Idan kina son gani na kira na zaki ai sai na zo." "Ba wani, ai da da ƙafarka kake zuwa ka neme ni," ta yi maganar tana haɗe rai. "Ban samu amsar tambayata ba har yanzu Zaituna. Ko kuma dai zaɓin da su Baffa suka miki shine daidai a wajenki?" Zarar ido ta yi jin kalaman Auwal, ita fa ranar da suke chatting da ya mata wannan tambayar ta ɗauka wasa yake yi, shi yasa ta manta da maganar ma. Ce mata yayi, "Ina so ki bani dama na zamo uba a wajen Hashir da Hadid. Ina so ki bani dama na kasance tare da ku har iya ƙarshen rayuwata. Ina so ki bani dama na nuna miki soyayya da kulawa." Saƙon da ya tura mata kenan ranar da suke chatting take tambayarsa game da rigimar 'yan biyunta. Emoji ɗin dariya ta tura masa sannan ta sauka daga WhatsApp. Daga baya kuwa da ta hau ko da ya kawo zancen sai ta ce ba ta son irin wannan wasan. "Ina son ki Zaituna," maganarsa ta dawo da ita daga tunanin da take yi. "Tun ban san menene so ba. Na rasa ki a karo na farko. Ba na fatan na rasa ki a wannan lokaci. Ya Auwal, please. Ba zan tursasa miki ba, amma don Allah ki saurari abin da zuciyarki ke so. Ya Auwal, akwai abubuwa da yawa a kaina kuma please Zaituna." Yanayin maganar nasa ya bata tausayi. A matsayin yaya ta ɗauke shi tun da kuma har yanzu hakan take. Auwal yayanta ne. Duk da akwai aure tsakaninsu amma bata taɓa sawa a ranta maganar soyayya za ta shiga tsakaninta da shi ba balle aure. Ko kwana a Ringim Momi bata yi ba kamar yadda ta tsara. Labarin da ta ji a can ya ɗaure mata kai. Wani irin fin ƙarfi ne wannan? Ta ya za a bayar da auren Zaituna ba tare da an tuntuɓe ta ba? Ta san ita mace ce amma still bai kamata a yanke ɗanyen hukunci irin wannan ba tare da an sanar da ita ba. Ko da yake ba laifinsu ba ne, laifin Justice ne da ya aikata wannan abin. Bata ɗauka da iliminsa da darajarsa he'll stoop so low har ya aikata abin da ya aikata ba. Idan yana takama da sarauta ne, Zaituna tana da ‘yancin da za ta auri duk wanda take so a tsarin Musulunci da ma na demokuraɗiyya. Ta ina ma za ta fara yi wa Zaituna maganar nan? Tana son Zaituna ta samu farin ciki, tana so ta ganta a ɗakin mijinta ƙarƙashin kulawar miji, amma wannan hanya da aka bi bai dace ba. Momi bata yanke hukunci ba sai da ta kira Hajiya Ni'ima don ta ji daga gare ta. A wayan ne Ni'ima ta mata bayanin komai akan ita ta sa aka yi wa Mai Martaba maganar Justice da Zaituna. To da yi wa Justice ɗin magana ne sai ya nuna a bar maganar zuwa wani lokaci zai yi tunani a kai. Shi kuma Mai Martaba ya san halin ɗansa da zurfin ciki, shi sa kawai ya tura magabata aka je aka tambayi auren Zaituna kuma 'yan uwan mahaifinta suka ba da ita har an saka lokacin biki nan da wata 2. Momi kam sai jinjina kai take yi da jin wannan batu mai ɗaura kai haka, ana wata ga wata. Sai da ta gama yanke shawara da zuciyarta kafin ta tuntuɓi Zaituna da maganar. Zaituna na gyara alayyaho, Momi ta jeho mata tambaya. "Adaize, akwai wani abu tsakaninki da Justice ne?" Zaituna ta ɗago ido ta ce, "Ban gane ba Momi." Sai da ta ja numfashi kafin ta ce, "An nema wa Justice aurenki, kuma su baffanki sun ba shi ke." Zaituna ta ajiye ganyen da ta fara yankawa ta gyara zama don ta ji tatsuniyar da Momi ke bata da kyau.
Wannan kam ai tatsuniya ne kawai. Aure ita da Justice sai ka ce a shirin fim? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode,